أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟ إنكم لتقولون قولا عظيما.
Gaskiya ne.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Allah sarki.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 2 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da zamanin da muke karatu a ciki, wato Suratul Isra. Mun san ma'anan Isra'i tafiyan dare, Mi'raji tafiya da za a taka daga sama kuma wato a haura da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka je aka karɓo mana wannan salloli guda biyar, kamsu salawati, duk da sallolin guda 50, amma saboda tausayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana tausayin 'yan adam, yana tausayin dabba, yana tausayin ƙwari, yana tausayin halittu, har aljannu manzon Allah yana tausayinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ba don ina kan karya addu'an ɗan uwana Annabi Sulaimana ba, da na ɗaure ka a jikin dabino, kowa da safe ya zo ya ga aljannu gadan-gadan, yara su yi ta maka ihu, amma in ne haka na karya addu'an ɗan uwana. To shi azumi yana da kyau mu ɗan ƙyanƙyasa magana akan azumi kafin mu ci gaba da inda za mu tashi. Mun san muna karatu a Suratul Isra a aya na 39 za mu tashi, ko? Zuwa aya na 40. To mu ɗan ƙyanƙyasa magana akan azumi, saboda galibi mafi yawa a wannan waje mata ne masu shayarwa da kuma mata masu goyo da kuma ɗalibai wanda suka yi aure da wanda kuma ba su yi aure ba, da kuma iyayenmu mata wanda suke wannan waje. Amma daga farko kada mu manta da 'yan uwa wanda ba su da lafiya. Muna da mutane a cikin wannan ɗalibai wanda ba su da lafiya. Kowane Ramadana mun san wuraren zamansu. Allah ya ƙara musu lafiya.
Amin.
Allah ya sa ya zama kafara gare ta.
Amin.
Akwai waɗanda nake ganin su, na san mazajensu malumanmu ne a ƙasa. Allah ya karɓi kwanansu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Mu kuma da muke raye ba wayonmu ba ne, kafin lokacinmu mu ma Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Wanda suka yi tattaki daga nesa, daga wurare wato sako-sako suka fito suka zo domin gudanar da wannan karatu mai albarka na cikin watan Ramadana. Allah maɗaukakin sarki ya muku albarka da mu da ku gaba ɗaya.
Amin.
Abin da za mu ji a ciki ya amfane mu ya amfane ku, kuskuren da za mu yi kuma muna roƙon Ubangiji ya yafe mana saboda ƙarancin ilimi.
Amin.
Abu na gaba, azumi yana daga cikin wato fila na musulunci, filas, wato ginshiƙi na addinin musulunci. Buniyal Islam ala kams, an gina musulunci akan abu guda biyar ne. Na farko, shahadatu Allah ilaha illallah. Ba za ka yi aikin azumin nan ba sai ka yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Kuma azumin nan ba ma gunki ake yi ba, ba ma mutum mutumi ake yi ba, ba ma ni ake yi wa ba, ba ma an rama ake yi ba. Azumin nan ba ana yi ma social media ba ne, azumin nan ana yi ne domin Allah.
يا أيها الذين آمنوا
Ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne.
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم
Allah ya wajabta muku yin azumi, azumi na watan Ramadana, kamar yadda ya wajabta ma waɗanda suka gabata gabaninku.
لعلكم تتقون.
Mun yi haka ne la'allakum tattaqu, la'alla za ku bi dokokin Allah.
أياما معدودات.
Waɗannan kwanaki ne sanannu, wato 29 ko kuma kwanaki 30, in ji Allah.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر
Wani wanda ya zama bai da lafiya ko kuma matafiyi na mace ko namiji,
فعدة من أيام أخر.
ana rama wannan azumi na lokacin da mutum ya samu ya gama tafiyarsa ko ta gama tafiyarsa ko kuma ta warke ko kuma ya warke.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Allah ya ce ga wanda ya zama kuma wato ba zai iya yin wannan azumin watan Ramadanan nan 29 ba ko kuma 30, ba zai iya yin azumin ba, ko tana shayar da jinjiri ko tana da ciki, ciki ya yi girma ta kusan aihuwa, likitoci kuma gynecology sun gaya mata cewa, wato waɗanda suke kula da hidiman ciki sun gaya mata cewa cikin nan in tana barin shi da yunwa zai iya samun wani matsala, kuma ita ma za ta iya samun matsala a rayuwarta. Don haka ta ci alele, ta ci 'yar wake, ta ci 'yar tsululu, babu komai. To wannan babu laifi, sai ta ci kuma sai ta ciyar. Ma'ana ciyarwar shine sai ta auna mudu. Akwai mudun nabi, akwai kuma sa'i. To mudun nabi wato shine guda huɗu, sa'i shine guda ɗaya, babban mudu. Sai ta ciyar kuma na ta ɗauka ta ba da sadaka. Ina fata an gane. In ta yi haka nan ita ma kamar ta yi azumi ne. Ko kuma a'a, tana shayar da jinjiri, jinjirin nan ba inda in aka ce ta yi azumi jinjirin nan zai galabaita, don haka ba za ta iya yin azumi ba. Wannan an yafe mata wannan azumi, ita ma sai ta ciyar da wannan abin ciyarwa, ta ciyar kawai, babu laifi. Wannan shari'a haka waɗansu malamai suka ce. Wasu kuma suka ce in za ta iya zaurarawa zuwa wani lokaci, a wanda ta zama ba za ta iya ciyarwa.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Wanda ta zama kuma wato ba za ta iya yin azumin watan Ramadana ba, wato ba za ta iya abun nan yin rama azumin bayan waɗansu watanni ba ko waɗansu lokuta ba, to abun da za ta yi wannan mata, to ta ciyar da miskini. Allah ya ce to ta ciyar, wato ta ciyar
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
shine miskini. Miskini wanda ya zama bai da abincin da zai ci sai ya fita ya nema, wannan shine ake kira miskini. Ina fata an gane. Wanda ya zama kuma bai da abinci wanda ya aje, fakiri ne, yana da abinci amma ya aje abincin nan ba zai kai shi wata ba yana ci, shi ma wannan za a kira shi fakiri. Ina fata an gane. Amma miskini shine sai ya fita kullum ya nema, kullum sai ya yi awo, idan bai yi awo ba zai kwana da yunwa, ko kuma ya ci abinci a maciya inda ake haɗuwa a ci abinci. To wannan in babu, to shine wannan aka ce ya ɗauki abincin nan ya ciyar, ya ba da sadaka ga wanda ya kasance miskini, a bama miskini, ko na mace ko namiji, wannan duka miskini ne.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
To wanda ya azumi kuma wato taɗawa khairan, wato shine ya fi alkhairi. Wato Allah yana son masu yin azumi wanda ya kame bakinsa, wato ya ƙi ci ya ƙi sha, kuma ya kiyaye waɗansu dokoki. Ba wannan kawai ba ne shine azumi. Waɗansu sun ɗauka azumi mutum kar ya kwanta da iyalinsa, kuma ya bar cin shan ruwa, ya bar shan kunu, ya bar cin abinci, shine azumi ya ɗauka. A'a, azumi idan mutum bai daina shaidan zur ba, bai daina ƙarya ba, bai daina gulma ba, bai daina manyan wato abubuwan ƙanana waɗannan abubuwa, abubuwan batsa ba, ko ta zauna a cikin mata ga azumi kuma ana hiran batsa ba, idan bata daina ba, ko ta yi azumi, idan ta je gwajin Allah ranar lahira kawai ta yi dako ne, in ji manzon Allah. Kishi ne kawai ta yi dako da yunwa, amma ba ita ba lada. Ina fata an gane. Sannan duk wani aiki da kika yi a gidan duniya daga ɗaya Za a baki lada 700. Amma azumi Allah ya ce ni adda kyautan, babu wanda ya san adadin abin da za a dumbula miki, abin da za a baki kyauta idan kin yi azumi. Don haka mata da mu maza mu kiyaye bakunanmu a azumi. Ba ci da sha ba ne kawai, kuma ba daina wato abun nan da iyalai ba ne, zaman wato kwanciya da iyali ba ne shine azumi. A'a, wannan barin wa man lam yada'ul qawla zur, wanda bai bar kiran ƙarya da shaidan zur ba, da maganganu da tarkacen maganganu wanda ya zama ba ka iya yin shi a cikin mutanen kirki ba. Duk maganan da ba za ka iya yi a cikin mutanen kirki ba ya zama azur. Magana na ƙarya ba za ka iya yi a cikin mutanen kirki a nuna ka kai maƙaryaci ba ne, ya zama zur. Kun gane? Da shaidan zur wanda baka ji baka gani ba, a yi sigina, a yi haɗa baki a ce kaza ki amsa, ki amsa. To duka in baka daina wannan ba da Ramadana, dakon ishin ruwa kake yi, wato dakon ishi da dakon yunwa kake yi, ba azumi. Ko ka je lahira karka ce ma za ka taho manzon Allah yana cewa ummati ummati, kana cewa gani nan al'umman ka ne manzon Allah. Manzon Allah zai ce ba al'umma na ba ne, al'umma na ban umurce su su yaka ba, tun suna duniya na gaya musu. Kun gane ko? Saboda haka a kiyaye. Ƙaular zur ɗin nan na daga cikin karki ma mijinki ƙarya. A cikin Ramadana wata take cin kwalan mai gidanta. A cikin Ramadana wata take yin yaji. Me za ki gaya wa Allah? Yanzu Sha'aban ɗin nan, Sha'aban, kun gane? A watan Sha'aban duk aikin da aka yi a shekara ake yi list ɗin shi, za a tafi da shi sama wajen Allah. Yanzu ba kya jin kunya a Sha'aban a ɗauki aikinki a ce kin ci mutunci mai gidanki, ko kin yi yaji, ko kuma kin ɗiba kayan mai gidanki, ko kin yi faɗa a wata a Rajab ta yi faɗa da mai gidanta. Watan Rajab da ya wuce a baya wata ta yi faɗa da mai gidanta, wata ta yi yaji, wata ta yi bala'i a cikin watan Rajab. Balle watan Sha'aban, duk aikin da kika yi shekara to a lokacin ake tara ayyukan, za a tafi da shi sama aje a aje. Idan akwai aikin alkhairi da kika yi to a Sha'aban aka tafi da aikin. Idan baki yi aiki mai kyau ba, ga Ramadana ya zo, gyara ki yi aiki, kada Sha'aban na gaba mai zuwa a zo tattara aiki a same ki aikin ki babu kyau. Ina fata an gane. Don haka ya ku mata, ku kiyaye waɗannan domin a samu tsira, a samu rahama. Wannan wa'azi da muke tallatawa, da malamai 'yan uwana da suke tallatawa, da ustazai 'yan uwana da suke tallatawa a cikin Najeriya da wajen Najeriya, Afirka, Asia, America, Europe, duk waɗannan tallata addini da ake yi ana yi ne don mu gudu tare mu tsira tare, al'umman manzon Allah su yawaita ranar tashin alkiyama. Amma ba ana yin wannan don saboda wani abu buƙata ko biyan buƙata ko wani cin nasara ba. Cin nasaran shine wato a samu dalilin ku in kun yi aiki da shi, mu ma za mu samu rahaman Allah. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mai yin azumi, duk wacce za ta yi azumi to ta bar gulma, ta bar ƙarya, ta bar shaidar zur. In ta bari to za a bata ladan wannan ta zama ta yi azumi. Amma don ta daina ci, ta daina sha, tana gulma, ta daina ci, ta daina sha, tana abun nan, tana za'ida, ta daina ci, ta daina sha, tana yafice, ta daina ci, ta daina sha, tana a zunɗe, to wannan ba za a sa ta alis ba. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Don haka wannan azumi azumi ne wanda ake so kwasa-kwasai da shekaran baya da kika yi ya wuce. To wannan azumi kwas ɗin ya nuna zaki kwas ɗin wata ɗaya ko kwana 29 ko kuma kwana 30 daidai. Duk wanda ya yi ƙoƙari ya azumi 29 ko azumi 30, to kai ko ka san gaskiya abubuwa da yawa da zai kwasa zai kwankwada. Kuma a cikin wannan watan ƙur'anin da muke tara ku muke karanta muku ba tatsuniya ba ne, ko kuma za ku ce irin na ƙurashawan Makka ne, ƙur'ani tatsuniya ne. Ƙurashawa ne suka ce ma manzon Allah ƙur'anin nan tatsuniya ne. Ƙurashawa ne suka ce wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bokanci ne wannan alƙur'ani. Ƙurashawa ne su Amru bin Hisham, su Umayyatu bin Khalaf, su Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, su Annadaru bin Haris suka ce wannan alƙur'ani Tatsuniya ne na mutanen farko. Ko kun ɗauka wannan Alƙur'ani fashion ne? Ko kun ɗauka a zo a taru fashion ne, a haska a TV, a haska a kyamara, a haska a gidajen TV, kawai a bukatan ku kenan, amma babu amfani a kyautata ma mazaje, a daɗaɗa ma mazaje rai, a shirya ma mazaje abinci, a shirya ma mazaje sahur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana sama mutum albarka. Idan kina so ki yi albarka a duniya, ‘ya'yanki su yi albarka, ki dinga yin sahur. Ko kin tashi ba za ki yi sahur ba, ki ci dabino ƙwaya ɗaya, ko ki kwankwaɗi ruwa, ko ki sha madara, ko ki ci ɗumame. Kuma tuwo da aka dafa da dare, to idan ya dawo ɗumame, kana ganin shi kamar walakancece ko, to ya fi wannan tuwo da aka dafa sabo albarka, saboda ya zama wato abincin sahur. Idan kuna tada 'ya'yanku suna yin sahur, za su yi albarka. Kuma idan kika ci abincin sahur, sai Allah ya turo mala'iku su miki albarka. To idan kika ce Allah ya yi albarka, Allah sai ya karɓa albarkan. Idan kina da wayo, kina cin abincin sahur, sai ki ce ‘ya'yanki duka, ki kama ‘ya'yanki ki ce Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, mai gida Allah ya maka albarka. Allah zai karɓa addu'an. Da kin yi sahur ki yi wannan. Kun gane ko? Saboda haka a kiyaye wannan. Don haka aka kafa na daga cikin abun nan ginshiƙen addinin musulunci guda biyar ɗin nan, na daga cikin wato azumi na daga ciki.
وأن تصوموا خير لكم.
Allah ya ce da za ku yi azumi shi ya fi alkhairi a gare ku.
إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce in kun kasance kun sani, wato ku yi azumi, azumi ɗin nan shine alkhairi a gare ku, amma sai in kun kasance kun sani. Abu na biyu ko na biyar, duk macen da take azumi, Allah maɗaukakin sarki yana sa rayuwanta yana yin nagarta, kuma zuciyarta zai zama akwai taushi na karɓan imani. Idan abubuwa ya cakurkuce miki, kasuwanci ya cakwarkwace, zaman gidan aure bakin ciki ko ta ko'ina, kama yin azumi. Kina kama yin azumi za ki ga rayuwa ya canja. Wata kishiya ne ta saki a gaba, kama yin azumi ki yi addu'a, Allah zai karɓi addu'arki kuma zai biya miki buƙata. Kar ki yi addu'a Allah ya haukatar da ita. Kar ki yi addu'a Allah ya sa ta mutu. Kar ki yi addu'a Allah ya sa ta lalace. Kar ki yi addu'a Allah ya sa ‘ya'yanta su lalace. A'a, ki yi addu'a Allah ya miki albarka kawai, shikenan.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Kar ku ɗauko mummunan abu ku haɗa da kuma wato kyakkyawa.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
Ku tunkuɗe abin da yake mummuna da abu mai kyau, in ji Allah. Fa'izan ladhi
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa ma yulaqaha.
وما يلقاها إلا الذين صبروا.
Wa ma yulaqaha.
وما يلقاها إلا ذو حظ
Azim. Ba mai haƙuri a gidan duniya, ko a tsokane ki, ko a taɓa ki, ko a miki yarfe, ko a miki mummunan magana, ko a dake ki, ko a zage ki, sai mai haƙuri. Mai haƙuri kuma yana cin nasara. Akwai wani ƙofofi, akwai wani aljanna, duk ƙofofin aljanna da kuka sani a watan Ramadana ake buɗe su. Ƙofofin wuta duk za a kulle su. An kulle yanzu, don Allah ba abun kunya ba ne a tashin kiyama a haska ki an kulle ƙofofin wuta, amma kin kasa a kwana 29 ko kwana 30 ki nemi ƙofan aljanna, ki nemi ta hanyar da za ki shiga ƙofan aljanna, babin Rayyan, babin ƙofan masu azumi, ba za ki shiga ba. A ganki a haska ki tashin kiyama, a farfajiyan kiyama, ga goggo, ga dangi, ga surakanai, ga miji, ga 'ya'ya, ga jikoki, ga tattaɓa kunne, ga dukkan makwabta. Duk waɗannan makwabtan da kike a farfajiyar kiyama za ki ga kowa, amma sai in akwai imani. Allah ka sa mu cika da imani. Azumi, wannan azumi shi adda wannan falala ɗin, ba wanda za ka same shi da wannan falala. Kuma akwai special mala'iku da suke zuwa a azumi, ana aje su ne saboda waɗanda suke yin azumi domin Allah. Kuma ba ku san wani abu ba, A wannan azumin ɗin watan Ramadanan a ciki ne aka saukar da wannan littafi mai surori 100.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Allah ya ce cikin wannan watan Ramadanan nan a ciki ne aka saukar da littafin Alƙur'ani.
هدى للناس.
Wannan Alƙur'ani yana shiryar da mutane ne.
وبينات من الهدى والفرقان.
Kuma yana rarrabewa daga gaskiya zuwa wato ga ƙarya, ko kuma yana rarrabewa daga shari'a zuwa ga ɓata.
ومن شهد منكم الشهر
Amma wanda ya samu halartan wato watan azumin Ramadana, in dai yana da lafiya babu chronic tattare da shi, ya yi azumi.
فليصم. ومن كان مريضا أو على سفر
Amma in ya zama bai da lafiya ko kuma shi dai da tycoon business ko international business,
فعدة من أيام أخر.
yana iya rama wannan azumi na wani lokaci daban, in ji Allah.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
Mun ji shashe, arama ya sake maimaita ayan ne. A cikin wannan
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Allah yana son ku da sauƙi ne, baya son ku da ƙunci.
ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم
In azumi ya kai ƙarshe, kun ga idar da azumi, lokacin sallah kuma a saka turare a fita a girmama Ubangiji, a yi ta kabarori, ana kabara a tafi masallaci.
ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce in mun yi haka ne wato la'allakum tashkurun, za ku gode wa ni'imomin da Allah ya muku.
فإذا سألك عبادي
Yanzu idan ba don Ramadanan nan ba, idan ba don wannan Alƙur'anin ba, idan ba don addinin Musulunci ba, dan Allah ke kin san wani da wata mata dama mai dafa burkutu. Allah in ba don wannan Ƙur'anin ba da Musuluncin nan ba, yanzu da mun yi tatul a gidan giya. Eh mana, Ƙur'anin nan da addinin Musuluncin nan shi ya hana. To in ba Ƙur'ani ba, to ta ina ne ka san shan giya haram? Da tuntuni zaki dinga dafa giya, hura mini wuta, hura mini wuta, za ta dinga hurawa, bu bu bu, tana hurawa. In kin gama a baki maho ki dan kurba, wai giyan ma sai a dan baka. Da duk ba ku sani ba, Allah ya sawaka.
آمين.
Amma addinin Musulunci kai bari in gaya miki, idan ba don wannan Alkur'ani da addinin Musuluncin ba, wallahi baki san inda zaki zama ba. Yanzu wata ana karatun Alkur'ani, yanzu wata tana nan ana abun nan, ana abun nan, menene sunan shi? Ana party. Waɗansu ƙasashen da suke da dare ana party. Amma ku ba ku gani, saboda albarkacin azumi wata Ramadana an buɗe ƙofofin aljanna, an rufe ƙofofin wuta, hatta shaidanu ma duk sai kaga sun dawo mutanen kirki.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
To arama ya kawo ayan nan dai ba sa abin da ake nufi ba.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Yace ku haɗa, na gane. Wato da ya kawo ayan ne ya ce ba wa atasimu jami'an bi hablillah,
واعتصموا بحبل الله جميعا
wato ku haɗa kanku, ku musulmai ku haɗa kanku, kar wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. In kuna yin haka ku musulmai,
ولا تفرقوا.
kwarjininku sai ya tafi. Wato ɗaukakan musulunci ɗin duka, kwarjinin addinin musulunci duk sai ya zube a idon maƙiya.
واذكروا نعمة الله عليكم
Ku tuna ni'iman da Allah ya muku fa.
إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
Da ba ku maƙiya ba ne, wato da lokacin kafin zuwa addinin Musulunci Larabawan yaƙi suke yi. Wannan ya yaƙi wannan, wannan ƙabilan ta yaƙi wannan, wannan ƙabilan ta yaƙi wannan, wanda tafi wannan ƙarfi ta yaƙi wannan, wannan a kama shi kwarto, wannan ita ma kwartuwa, wannan ta fita bayan ɗaki kamar ta je amma kwartuwa ne, wannan ma kwarto ne. Haka ne da ba ake. Addinin Musulunci ne duka ya hana.
فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Addinin Musulunci ya zo ya hana, ya ce kar ku yi LGBT, kar ku yi gay, kar ku yi lesbian, kar ku yi bisexual, kar ku yi transgender. Duka addinin Musulunci ne ya hana. Idan ba haka ba, babu abin da zai hana. Addinin Musulunci ne ya haɗa ku, kuka zama abu guda, kuka haɗe, kuka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
Baki santa
على شفا حفرة من النار.
Baki santa ba, bata san ki ba. Amma saboda addinin musulunci tana zuwa in ta ce dan matsa, sai kiga ta buɗe. Allah sarki, masu imani kenan. Idan kina so ki gane baki da imanin ki ba ƙarfi, idan wata ta zo ga fili a kusa da ke, sai ki ƙara baza hijabinki, sai ki baza haka, sai ki ga kin yi haka. In kina so ki gane imanin ki akwai rauni, sai ki ga kin yi baba kere haka, ke haka. Wata ma inda za ki gane imani akwai rauni, da ta ga wata tana zuwa, in ta zo ɓata rai take yi. Ita ce in bakin dake ba sai ta yi haka. Idan ta dake hakan nan, to ba sai ka ga sakin fiska ba, bilantana ka ce mutum ya ɗan yi. Kuma idan kana so, idan kai kana da wayo, ai in kana so ka yi maƙwabtaka, ko mota ne in ka shiga, in kika shiga mota, in kika ga inda mata suke, ai wajen zaki je ki zauna, ko ba haka ba ne? Kuma inda kika zo zaki shiga nan, wanda kika dan sake miki, ai ya kawo yaron ki in riƙe, ai ita zaki fi zuwa wajenta. Amma wannan ta kina zuwa tana murtuke da fiska haka, tana haka, to ina zaki zo wajenta? Ba za ki zo ba.
يا
To musul tsaya, arama, tsaya, tsaya, arama zai shigar da wani abu ne. To abin da wannan irin wuraren zaman nan ne, kar ku ɗauka wai in ana karatu ana faɗan maganan sahabbai, wai sahabbai, a kuma ku gwada ayyukan da sahabban suka yi. Sahabbai wa yu'saruna ala anfusihim.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Wa yu'thiruna.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To wannan duka ɗabi'an sahabbai ne. Amma kin zo kina zaune a makaranta, baki san garin da ta fito ba. Wata in ba makaranta, in ba dalilin Qur'ani ba, ba abin da zai kawo ta ki zauna ma kusa da ita. Kuma wata wallahi in ba Qur'ani ne ba, a don Qur'ani ne da addinin musulunci ba, ke in an ce ki je gwajenta ki zauna kusa da ita ma baki isa ba. Amma darajar Qur'ani sai ya zama kun zauna, kun zama kun shaƙu, kun zauna. Wata rana har a yi ƙawantaka, har idan akwai rashin lafiya a buga waya a gaishe da juna. To wannan shine ɗabi'a na sahabbai. Amma ga Ramadana, ana cikin Ramadana, ba za ki tambaya ba, ki bincika wace ce kwai. In Ramadana ya zo ba sai an da roƙe ka ba. Wanda yake da shi da wanda bai da shi ba shi, in ka ba shi, in shi yana da shi, in ya fita zai je ya ba mu wanda bai da shi. Kai kuma in an baka karkace a kar ku rena mini hankali, aga ya muku banda abinci ne za ku ɗauki mudu ɗaya ku bani. A'a, karɓa sai ki ba ma wata kuma wanda kika sani, ki ce an bani ne amma gashi nan na baki. Ina fata an gane. Wannan shine addinin musulunci. Amma kuna ku ce a in an yi magana Allahu akbar, kin faɗa haka, amma ƴar uwarki musulma ta zo za ta zauna, kin yi baba kere, kin hana wajen zama. Ƴar uwanki musulma kina jin haushinta, ta taka ki, ki ce kika taka ni, kika taka ni. Billahi azim za ki san wanda kika taka. Haka ba a makaranta, wannan abun kunya. Musulmai abun da suke yi, in aka taka kafansu, in ɗan uwansu musulmi ya taka bai sani ba, sai i haƙuri sannu, su za su ba ma ɗan uwansu musulmin haƙuri. Wanda ya taka sun, maimakon shi zai fara ba da haƙuri, kuma su za su ce dan Allah yi haƙuri, na sa kafa ban sani ba ne, baka ji ciwo ba? Ce a'a, ai kai ne zan baka haƙuri. Haka musulman kirki suke yi. Amma kawai ku ana cewa in an yi magana sahabbai suna ɗaukan abinci su ba ma mutane, mutum ya ɗauki gida ya raba, za a zauna. Yanzu waye zai ɗauka maka gida ya raba? Kana jira sai na ɗauki rabin gida na baka, ka isa? Sannu ba yin haka yanzu. Kirkin a nuna amaliya irin wannan aiki ba za mu yi irin na sahabbai ba. Son banza, kana jira mata na uku in ce zo ka ɗauki ɗaya in sake ɗaya, wanda ba zan saka ba. Ga ayyukan alkhairi da yawa ba za ka yi ba. Ga ayyukan alkhairi da yawa. To irin waɗannan ayyuka shine ake so, kada ku zama kuna murtake fiska, wato fara'a da fiska ma in kuka yi sadaka ne ma ƴan uwanku musulmai. Ga inda aya muka kwana, kace me?
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة.
Allah ya ce zalika, wannan dalilin wannan, mimma auha ilaihi, wato shine abin da muka maka wahayi, wato da wannan littafi, wato shine alqur'ani.
لا تجعل مع الله إلها آخر.
Wato kada ku sanya ma Allah abun bauta na daban, in ji Allah.
فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Sai ku wato Allah ya ce sai ku zama an tunkuɗa ku wato daga cikin wutar jahannama, sai ku zama abun zargi kuma abun tunkuɗewa ga rahama. Don haka babu kyau ku sanya ma Allah kishiyoyi abun bauta na daban. Akwai wanda ya yadda Allah ne yake kashewa, yake rayawa, yake azurtawa, yake talautawa. Ya yadda wannan. Ya yadda yake aihuwa, yake hana aihuwa, yake ba da lafiya, yake warkarwa. Amma bai yadda ba shi Allah ne yake, idan yana gida Allah ne zai kare shi, amma in ya fita waje ba Allah ne zai kare shi ba. Akwai irin waɗannan da yawa. To musulmai kar ku yadda da irin waɗannan. Ku yadda Allah ne sak, Allah mai kashewa, Allah mai rayawa. Wanda zai taimake ka ya hana ka mutuwan, inda zai mutu shi ma da ya hana kanshi mutuwa, ba zai hana ba. Ba kwa gani irin wannan samfur? Za ka ga mutum ne yana warkar da mutane bai da lafiya, magani ya ba su lafiya su warke, bai hana ba Allah ya nuna maka shine Allah, sai shi ma a jarrabe shi, sai ka je yana mura, sai ka je yana akar maka Allah ya ce wallahi mura, kuma yana ba zai ba da maganin muran kuma. Ba ku gani wannan irin samfur din a rayuwa? Kwakwalwanku ba ku ganewa har yanzu? Eh? Dan haka dukkanku ɗaya ne, amma wanda ya yi kwas, ya yi kwasa-kwasai na ilimi, ilimi gaskiya ne, kuma bincike gaskiya ne. Kun gane ko? Saboda haka kuma mata halal ne a addinin musulunci ku je ku nemi ilimi domin ku zauna da al'umman mata ku taimake su. Kun ga Shifa bintu Abdullah ita ce jatumar Abdurrahman bin Auf. Shifa bintu Abdullah likita ce a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mata suna ba da gudumawa kala-kala a addinin musulunci. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a gidan aure. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a jami'a. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a polytechnic. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a secondary. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a primary school. Mata suna ba da gudumawa kala-kala a nursery school. Bele irin wajen karatun addini. Don haka mata ku ba ƙananan mutane ba ne a wajen Allah. To Allah yana girmama ku a dalilin ku mata. Allah ya ce na cire doka daga yau, manzon Allah ka zo ka shela ma duniya, ka yi public announcement, ka gaya ma mutane Europe, ka gaya ma mutanen Asia, ka gaya ma mutanen America, ka gaya ma mutanen Africa, ka gaya ma mutanen Nigeria da shauran ƙasashe na Sahel, ka gaya musu cewa Allah ni na sa daga yau kar mutum ya sake kashe ‘ya'yansa saboda tsoron talauci, ‘ya'ya mata a binne su da rai, kada a sake. Daga yau kar a sake. Daga nan manzon Allah sallallahu ya faɗa aka karanta a Alƙur'ani. Daga nan Larabawa masu kuka suka yi kuka, wanda suka taba aikatawa, domin let bygone be bygone, abin da ya wuce ya wuce. Kun gane ko? Saboda ka al-islam ya jibu ma qablahum, abin da ya gabata kafin ka shiga musulunci, in wannan kuskure da kai in ka shiga sai ka tuba, Allah ya yafe maka. Ina fata an gane. A kiyaye gaba kada a ƙara. Amma ba daidai ba ne musulmai wato ku ɗauki 'yan uwanku kuna walakantar da su, kuma ku daina walakantar da mata. Allah bai walakantar da su ba, ku walakantar da kanku. Mata ku mutane ne masu daraja a gaban Allah, kuma mutane ne masu daraja da ku ne makarantar islamiyya yake cin nasara, yake ci gaba. Mata da ku jami'a yake ci gaba, da ku jami'a yake tinƙaho. Mata da ku polytechnic yake tinƙaho. Mata da ku secondary school yake tinƙaho. Mata da ku makarantar islamiyya da kuka sani kaf na Najeriya ko na Afirka, mata sun fi yawan zuwa islamiyya. Maza ba wai ba sa zuwa ba, suna zuwa, amma mata sun fi yawa. Kuma mata suna karɓan addini fiye da yadda kake tsammani. Kuma ko neman taimako muke yi na mata, muka ce a bama mata suturu, da an yi ma mata wa'azi zaka ga hawaye shar shar shar, har da mai munduwa kuka take yi. Ba kun san waye mai munduwa? Suna ne, in na faɗa suna ai ba za a ce wata sunan wata ne, dole in ce kawai mai munduwa, kawai wani suna ne kawai irin na old school. Kace me?
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا.
Yanzu ku kun wayi gari kun zaɓa cewa ‘ya'ya mata na Allah ne, amma ‘ya'ya maza wato naku ne. Kaji abin da Larabawa suka yi. Wannan Larabawa ne suka yi wannan rabo. Kun gane abin da suka yi? Suka ce ‘ya'ya mata na Allah ne. Da aka ce musu ku daina bautan gumaka, ku daina bautan Lata, ku daina bautan Hubal, ku daina bautan Uzza, ku daina bautan wato gumaka na ƙarfe ko gumaka na zinari ko na tagulla, ko domin sai kai mai kuɗi ne ma za ka yi gunkin gold, belle na azurfa, sai irin sarakuna manya masu ƙarfin arziki. To da aka ce musu su daina bautan gumaka, kusan wayan da suka yi? Sai suka ce to mun daina bautan gumaka, yanzu mu za mu koma bautan mala'iku. Aka ce to mala'iku ba? Suka ce ah, mala'iku yaya mata na Allah ne. To Allah ya ce a gaya muku mala'iku babu mata babu maza. Kar wani ya zo ya ce mala'iku kuma ba sa cin to, balle ka ce kaga mala'ika yana cin miyan kuka. Ba ruwansu da miyan kuka, balle miyan lalo, balle miyan karkashi. Wai mala'ika ka gan shi, na ka taba gani mala'ika yana yanka loma? Wa ta taba gani mala'ika? Akwai wanda taba gani mala'ika? Babu. Ko Turawa da kuke gani suke yin katun su ce ga mala'ika da fiffike siffan mutum ko wani abu, suna yi ne dai kawai, amma ba wai sun ga mala'ikan ba ne. Duk mala'ikan da yake zuwa in zai rikida, yana rikida a suran mutum ne. Nana Maryamu ta ga mala'ika, amma da ta gan shi a suran mutum ne ta gan shi. Domin ai da ta gan shi a jikin Ƙur'ani ga ta faɗa sunan a jikin Ƙur'ani, ayan Ƙur'ani ya nuna Nana Maryamu ta ga mala'ika, amma a suran mutum ta gan shi.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك
Sai ta ce, ina neman tsari ga sarki mai rahama
إن كنت تقيا.
In ka kasance wato mai bin dokokin Allah.
قال إنما أنا رسول ربك
Lalle ni jakadan Ubangijinki ne.
لأهب لك غلاما زكيا.
Na zo don na baki ɗa wato tsarkakakken ɗa, khalisatan tsarkakakke.
قالت أنى يكون لي غلام
Sai ta ce, yaya ɗa zai kasance gare ni
ولم يمسسني بشر
wani bai taba taba jikina da aure ba,
ولم أك بغيا.
kuma ni ba mazinaciya ba ne.
قال كذلك قال ربك هو علي هين.
Haka nan dai kamar yadda kika faɗi, haka nan Ubangijinki ya faɗi.
ولنجعله آية للناس
Ubangiji yana so ya zama darasi ne ga mutanen duniya.
ورحمة منا.
Wannan rahama ce daga gare mu.
وكان أمرا
Maƙadiya. Wannan al'amari ne wanda Ubangiji ya hukunta zai faru, ya faru.
فحملته فانتبذت به.
To kaga na Maryamu ta ga mala'ika, amma a suran mutum ne, kaga abin da ta faɗa. Kuma malaman tarihi suka ce, masu rubutu na tarihi suka ce, lokacin da aka ce mata tana damuwa bari ta je ta ziyarci kabarin Annabi Isa ɗan na Maryamu ɗanta ɗin. Tunda bayan sati guda ta roƙi Rumawa, suka zo suka roƙi Rumawa aka ba su, aka je aka binne wannan shi wato Yahuza Ka'im. Haka suka faɗa tarihi, suka ce wanda aka kashe shi Yahuza Ka'im ne, amma an jefa mishi fiska irin na Isa ɗana na Maryamu ne. To tunda suka tsinka agaran shi, agara, kun san agara ko? Suka tsinka bleeding na jini, sannan kuma suka buga mishi kusa. Lalle ba shakka Yahudawa abun nan Rumawa lokacin aikin zalunci ne. Ai dalilin sa na Maryamu dalilin gudunsu Egypt, ai sun zo Egypt Afirka da ɗanta, suka zo suka fake a wurin. Saboda Egypt ɗin nan kaga Annabi Haruna ya zauna a Afirka, Annabi Musa ya zauna a Afirka, Annabi Yusufa ya zauna a Afirka, Annabi Ibrahim ya zauna a Afirka, sa'an nan sai Annabi Isa ɗana na Maryamu ya zauna a Afirka. Kun gane ko? Kai har Zulƙarnaini ya zo Afirka. Iskandar ba ya zo Afirka, sai dai malamai sun tattauna sun watsa duniyan ilimi a wurin. To don haka annabawa sun zo wurin wanda ba san adadinsu ba. Kai akwai bambancin, ai mun ce akwai bambancin annabi da manzo. Kowane annabi, kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo.
To ‘'ya'yan waɗansu malamai suka ce ƙannen ‘ya'yan yayin Annabi Yusufa duk annabawa ne, ba manzanni ba ne, annabawa ne amma ba manzanni ba. Haka waɗansu malamai suka faɗi, za ku gani. Waɗansu kuma suka ce a'a, ba annabawa ba ne, bayin Allah ne na gari. To in har wannan annabawan in dai an takura ma Annabi Isa ɗana na Maryamu ya yi gudun hijira, to su suka kashe shi, su Yahudawan su suka zo za su kashe shi, Allah ya ɗauke shi zuwa sama. Muhammadu ibnu Ishaq da Ibnu Munabbi, malaman tarihi daka daka gingima gingima na malaman tarihi suka ce Annabi Isa ya zo ya shiga ta kofan gabar ta masallaci, wannan masallacin Kudus wanda ake nunawa a TV, wanda kuke ga saman shi mai ruwan gold ɗin nan. Akwai mai sama mai ruwan ganye, akwai mai sama mai kalan gold, akwai mai sama mai husumiya, za ku ga husumiya. Akwai Masjidil Burak, akwai Dome Rock, sama masallacin suna nan. To wannan masallacin ya shiga, jatuman tana nan, Annabi Zakariya kafinta ne ya ɗan keɓe mata kamar inda ake yi ɗan waje da katako a ɗan gyaggyara, sai keɓe mata tana yi. Idan tana haila sai ta fita waje, idan ba ta haila kuma sai ta shigo masallaci. Idan kuma mata tsaya, su Yahudu a lokacinsu su ba sa son mata mai haila. Zuwan addini musulunci ne ba, idan ba don zuwan addinin musulunci ba, in kina haila ma baki saki shigo cikin nan ba, korin ki za a yi daga gate, za a saka mai dubawa mata. In kina haila baki saki shigo wajen karatu ba. Kai Yahudawa, idan kina haila baki saki tuka tuwo ba. Amma yanzu mata ko tana haila ba tuwo ba, in ta ga dama ta dafa jollof rice, white rice, in ta ga dama ta dafa gidido dinkim, har dan wake za ta yi a ci. Kuma idan mata tana haila, Yahudawa bata isa ta kwana a ɗakin mai gida ba, sai ta je ta dinga kwana a waje can har sai ta gama haila za ta dawo. Amma zuwan addinin musulunci ya ce haba, wannan ƙauyenci ne, menene kawai ta samu always ta saka kawai, ba wani abu, ta zo ta zauna kawai ta yi ma mai gidanta wasa. Kuma in mai gidanki ya zo wajenki, ba wai da hikima ake yi ma mai gida bayani, ba wai yana zuwa ba, ban da lafiya, ban da lafiya, ban da lafiya, ba ka ke ba mai gida ba. Da dabaru ne ake mishi magana. Kun gane ko? Nana Aisha ta ce da dabara muke zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi wasa, mu yi komai. In har an ɗauko labarin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saka a hadisi, ke kuma wani labari zaki kawo? Saboda haka ba daidai bane a addinin musulunci. Saboda haka mala'iku ana ganin su, amma ba a gansu, sai kuma ba a gansu a irin suran mahaifiyar Annabi Musa. Allah ya ce mun yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa. Muka ce ma mahaifiyar Annabi Musa, duk da su Yahudawa sun ce ita wannan, ita Maryam da ta je ta ce ma gidan Fir'auna ina da ‘yar uwa ɗin nan, suka ce ita annabiya ne. Suka ce ita annabiya ne. To don haka Alƙur'ani yana nuna mana cewa lallai akwai matan da suka ga mala'iku, amma don hakan bai zama an ba su appointment cewa su annabawa ba ne. Mu Ƙur'ani da ya zo, Yahudawa kun yadda kuna da annabawanku guda 48. Guda biyar ba sa cikin littattafanku. Guda biyar mu ma naku ba sa cikin littattafanmu. Daga cikin wannan wanda ba sa cikin littattafan Yahudawa, Annabi Salihu ba su yadda shi annabi ba ne. Annabi Hudu ba su yadda shi annabi ba ne. Kun gane? Sai ba su yadda shi annabi ba ne. Annabi Muhammad ba su yadda shi annabi ba ne. Annabi Isa ba su yadda shi annabi ba ne. Kun gane ko? Amma su wannan yana cikin Alƙur'ani, shi kuma baya cikin Attaura. Su kuma a nasu akwai wanda yake ciki. Kaga Daniel baya cikin Alƙur'ani, amma yana cikin littattafan Attaura. Kun gane? To wannan in mun zo bayani, in mun zo kan maganan annabawa, za mu ƙyanƙyasa labarin kaɗan, babu lokaci da yawa. To don haka shine Allah yake magana, ya ce me?
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من
Yasa za ku ce mala'iku akwai ‘ya'ya mata? Mala'iku akwai ‘ya'ya mata, me yasa za ku faɗi wannan kalma? Mala'iku
إنكم لتقولون قولا عظيما.
Wannan kun faɗi magana ne, wato magana mai girma, in ji Allah.
ولقد صرفنا في هذا القرآن.
Allah ya ce duk misalan da za mu buga muku a cikin duniya wanda zai sa ku ji tsoron Allah, mun buga muku misali. Mun buga muku misali matan da ta zama 'yar wuta, mijinta ba annabi ne. Mun buga muku misali. Mun buga muku misalin matan Annabi Nuhu, 'yar wuta ne. Mun buga muku misali don ku gane cewa mata, don kuna zama a gidan duniya, in ba ku yi ma mazajen ku biyayya ba, wuta za ku tafi. Ga matan Annabi Nuhu, wuta za ta tafi. Ga matan Annabi Lutu, mun buga muku misali a cikin Alkur'ani, wuta za ta tafi.
ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة نوح وامرأة لوط.
Allah ya ce buga musu misali mana. Daraballahu masalan lillazina a takbir.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين.
Fakanatahuma.
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Wakila dakulan nara.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To.
وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة فرعون إذ قال رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
Ara maka canja shi. Matan Fir'auna fa kace kafira.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة نوح وامرأة لوط.
Yawwa, kana ta tabidaini min ibadina salihaini.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين.
Fakanatahuma.
فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Wakila dakulan nara ma dakilin.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To gashi nan.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قال رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
Kaji? Me tace?
ونجني من فرعون وعمله.
Me tace?
ونجني من القوم الظالمين.
Qaumi zalimin.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها.
Fanafakna fihi min ruhina.
فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربه وكتبه وكانت من القانتين.
Wa sadaqat. Qanitin. Suratul Maliki jalla wa azza.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yayi haka an rama.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Na tuna muna musaffa ne, shine nace Suratul Maliki jalla wa azza. To abinda muke so mu cire a nan, kaga matan Fir'auna ana so a buga muku samfur. Ga mijinta kafiri ne, ya kamata ita ma ta zama kafira, amma sai ta zama 'yar aljanna. Ga wannan kuma mijinsu annabawa ne, madadin su zama siffan mutanen kirki, kuma sai suka zama 'yan wuta. Kenan abin da addinin musulunci yake dubawa, ba ruwansa da babanki, ba ruwansa da mijinki, ba ruwansa, kawai abin da za ki yi, ki yi biyayya ma Allah da manzansa. Allah ya muku albarka.
آمين.
To shine Allah yake cewa a nan, sai ce me?
ولقد صرفنا في هذا القرآن.
Allah ya ce hakika mun buga misalai ga cikin wannan littafin Alkur'ani abinda
ليذكروا.
don abinda zai sa wato ku yi tintintini.
وما يزيدهم إلا نفورا.
Ba abin da yake ƙara ku, yake daɗa ku, wato ku Ƙuraishawa, illa nufura, sai dai gudu. Wato idan ana karanta Alƙur'ani, kafiran Makka a sun kawo kisa mai tsawo a nan, amma bai yiwa in kawo abin nan. Akwai wani abokin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wata rana Annabi sallallahu yana yin karatun dare, yana sallan dare da Alƙur'ani. To da ya je sai ya laɓe, sai ya ji ana karanta Alƙur'anin nan, sai ya ji ƙur'anin nan ta yi daɗi. Ya ji ya daɗe, ya daɗe, ya ji ƙur'anin nan. Kuma da mutane sun su Amru bin Hisham da Umayyatu bin Khalaf sun ci mutuncin musulunci, ai a Badar aka kashe su. To sai suka ce wai ƙur'anin bokanci ne, kuma ƙur'anin waƙa ne. To shi da ya laɓe ya je ya ji ƙur'anin, wallahi sai ya ji daɗi ƙur'anin, kuma ya ga bai kama da waƙa ba, ya ga bai kama da bokanci ba, ya ga ƙur'ani bai kama da sihiri ba. Wai sihirin, wai saboda idan ka zo wajen manzon Allah, ai annaba ba suna da miracle ba, mu'jiza. To wai mu'jizan sihiri ne? A'a, Ba a haɗa sihiri da mu'ujiza, da mu'ujiza ba zai taɓa haɗuwa ba. Ai Annabi Musa sanda yake jefarwa, ai su ma sun jefar da sandan, amma ba su share a gaban Annabi Musa ba. Allah ya ɗaukaka Annabi Musa a kansu, ko ba gaba ne? To shine sai su idan suka da ya laɓe ya ji ƙur'anin nan ya yi daɗi ram, sai je samu Abu Safiyanu, sai ce masa, ni ƙur'anin nan da za ka je ka ji ƙur'anin nan da Muhammadu yake karantawa ka ji, bai kama da bokanci ba, kuma bai kama da sihiri ba, bai kuma kama da waƙa ba. Sai ya ce ka ji ne? Ya ce ai ni na ji, amma kai dai ka samu lokaci mu je ka je ka ji ƙur'anin nan. To abin da zai baku mamaki, da yi encouraging nashi da ya gaya masa, sai ya ƙi ya gaya masa zai je ya ji ƙur'anin. Sai ya lallaɓa da lokacin da manzon Allah yake sallan daren, sai ya lallaɓa bai gaya ma wanda ya gaya masa ya jan ba, don kar ya gan shi ya ba da labari ya ce ai sun je tare, labari ya bazu. Sai ya sullube, sai ya tafi jin ƙur'ani shi kaɗai a ɓoye, ya je ya ji yadda manzon Allah yake sallan. Da ya je ji, wallahi da ya ji ƙur'ani sai ya ji daɗin ƙur'ani. To ba su tashi fitowa ba sai irin lokacin asuba, ma'ana lokacin kamar ƙarfe 3 nan za su dawo. Suna dawowa kowa ya bi hanyar shi daban, kuma wannan bai san wannan zai zo ba, wannan bai san wannan zai zo ba. Sai suka zo sai suka haɗu a junction. Ha, ina ka fito? Ya ce ai na fito wajen ƙur'ani. A ina kai ka fito? Ya ce eh ai na fito ƙur'ani. Yaya ka ji shi? Eh na ji. To yaya? Suka ce eh ƙur'ani nan gaskiya ba waƙa ba ne, ba bokanci ba, amma mu yanda muke wakiltan ƙabilunmu a ce wai mu mu zo mu bi shi, in mun bi shi ƙabilunmu za a shafe su, za su zama suna bin su, don haka ni ba za mu taɓa bin sa ba. Kawai kun ji waɗannan abu, amma sun gane ƙur'anin nan ba bokanci ba ne, ba waƙa ba ne, ba kuma abun nan ba ne, ba kuma sihiri ba ne. Sun gane ƙur'anin nan daga Allah ne. To shine Allah yake ba da labari a nan, ya ce dukkan misalai da za a buga musu an buga musu misali.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا.
Duk abin da zai sa su gane ƙur'ani sun ji, amma ba abin da ya ƙare su sai dai gudun ƙur'ani.
وما يزيدهم إلا نفورا.
Ba abin da ƙur'ani ya ƙare su illa nufura, wato sai dai gudun ƙur'ani. Idan wannan ƙur'anin da kuke gani a daren Lailatul Qadr aka saukar da ƙur'ani. Akwai wata guda 1000, kwana ɗaya na watan Ramadan ɗin nan, daren Lailatul Qadari, idan ka samu ya fi watanni 1000. Malamai suka ce duk wanda ya samu daren Lailatul Qadari, in dai ya samu daren Lailatul Qadari kankat, ya gama arziki a duniya. Arzikinsa shine ya samu rahaman aljanna. Tabbas mu lasisinmu al'umman manzon Allah, ai yanzu baka iya gane dan aljanna. To wanda ya ga daren Lailatul Qadari, Allah ya san shi kuma Allah zai bashi aljanna, dan aljanna ne. Saboda dukkanmu a nan, idan ba yaro kankani a nan ba, duk wanda yake da shekara 30 a nan ko 25, babu wanda ya tabbatar zai iya ƙara shekara 80 sai dai ikon Allah. To in mutum watanni 1000 nan shekara 80 ne da uku, shekara 80 da wani abu, idan mutum ya ga daren Lailatul Qadari, to a cikin daren Lailatul Qadarin a ciki ne aka saukar da wannan Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113, banda suratul Tauba, sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24. Sannan sura makiya suna da gajerun ayoyi, sura madaniya sun fi dogayen ayoyi. To a cikin wannan watan Ramadanan a goman ƙarshe daren Lailatul Qadari aka saukar da wannan Alƙur'ani.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة.
Allah ya ce mu muka saukar da wannan littafin nan wato a cikin daren daraja.
إنا كنا منذرين.
Lalle mu ne masu saukarwa, in ji Allah.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Wannan Alƙur'ani ku saurara, da shi ne ake karantawa a baka lada, kowane harafi ɗaya lada 10 ne. In ka ce Bismillahirrahmanirrahim, sai a baka lada 100 da wani abu. Masu ƙididdiga ku je ku buga lissafi. Bismillah nan kawai yanzu ko da Ramadana kika ɗan samu wani kwana kika riƙe Ƙur'ani kika fara الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Kika laɓe kina yin wannan, kika maimaita Fatiha a zahar, ki maimaita bayan kin gama, ki idar da sallah, ki buɗe Qur'ani ki karanta, ko daga Alamtara zuwa Nasi, ko daga Kulhuwa zuwa Nasi, ko kuma daga Sabbi Suratul A'la kika karanta, ko kuma ki yi saukan Qur'ani kamar yadda manzon Allah yake yi a goman farko, a goma na biyu ya ƙara sauka, a goma na uku ya ƙara sauka, su yi musaffa da mala'ika Jibrilu a tun dandazon mala'iku. Gashi kin zama siffa irin na mala'iku, ba kya wato ba kya ci, ba kya sha. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha. In kina azumi kin zama siffa irin na mala'iku. Mala'iku ba sa gulma. In kina azumi ba kya gulma, kin zama siffa irin na mala'iku. Mala'iku ba sa yin magana na haram. Kin zama, kina azumi kin zama siffa irin na mala'iku. Ba ƙaramin rahama ba ne fa. Allah ya muku albarka. Kace me?
قل لو كان معه آلهة.
Allah ya ce da za ku kasance tare da abun bautanku.
كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Yanzu misali, yanzu wannan yana karanta da tauhidi ne tsantsa, tauhidi rububiyya, kaɗai ta Ubangiji tsantsa. Yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya ce gashi sauran minti 3 za mu yi bayanin ayan. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi.
Amin.
Masu azumi Allah ya ba su ladan azumi.
Amin.
Wanda ba su da azumi, ba sa azumi saboda rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya.
Amin.
Mata masu shayarwa Allah ya ba su ikon yin reno daidai.
Amin.
Allah ya ba ku ikon shirya ma mazajen ku abinci masu kyau.
Amin.
Allah ya ba ku ikon daɗaɗa ma mazajen ku wato rai.
Amin.
Duk wanda aka yi Ramadana 10 bata ɓata ma mai gidanta rai ba, bata yi fushi ba, ta shirya abinci a kan lokaci tsakaninta da Allah. Arama mu sa kyautan ko mu bari? Arama ya ce za a sa kyauta. Yanzu saura minti 3, muna so mu sa kyautan kuma a kyamara kowa ya gani a bayar. Don in mun ce kyautan duk muna lissafin wanda muka ce za mu musu kyauta za a kawo. Saboda idan muka zo in muka kawo fara kawo kyautan kuma waje zai rikice. Shi yasa muka aje duk muna sane da wanda za mu ba su kyauta. Allah ya muku albarka.
Amin.
Cika mana da addu'a.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين.
Amin.
وجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Amin.
إن في خلق السماوات والأرض.
Amin.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Amin.
سبحانك فقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Amin.
وما للظالمين من أنصار.
Amin.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان.
Amin.
أن آمنوا بربكم فآمنا.
Amin.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا.
Amin.
وتوفنا مع الأبرار.
Amin.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك.
Amin.
ولا تخزنا يوم القيامة.
Amin.
إنك لا تخلف الميعاد.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
Amin.
وهب لنا من لدنك رحمة.
Amin.
إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Amin.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Amin.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Amin.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Amin.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Amin.
وقالوا سمعنا وأطعنا. غفرانك ربنا وإليك المصير.
Amin.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Amin.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Amin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Amin.
ربنا ولا تحمل علينا.
إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Amin.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
آمين.
واعف عنا.
آمين.
واعف عنا. واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.